Nan ne in ka tsaya kyam a tafarkin addinin Allah, malam, kai tsaf. Wannan albishir ne ga 'yan uwa, insha Allah. Ka ji barazana iri-iri, suna ta sa rai, suna ganin kaman ƙaramin alhaki ne. Fas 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 fas, wai sun ya ce ina 'yan shi'an suke ne, ce a duk an harbe su. Mafarki, mafarki. Wannan tatsuniya taku a ce mata ƙurungus, ba zai yiwu ba, mustahil, mustahil. Allah ya ga daman addininsa ya dawo kuma sai ya tabbata. Allah ya riga ya ga daman wannan, kuma da suna da hankali da za su gane wannan. Akwai lokacin da Ashura an hana Ashura, wanda duk ya je kabarin Imam Hussein yanka shi ake. Sai aka ga cewa mutane suna ta zuwa, suka ce zan kai ai da ana kashe mutum bai zama darasi ba, saboda ba zai koma. Sai aka ce da za a yi a riƙa gutsire musu hannuwa ne. Sai mu duk wanda ya zo ya ziyarar Karbala sai a gutsire mashi hannu ya koma da hannu gundurmi. Amma duk haka mutane suka ci gaba da zuwa, saboda kaga hannun zai zama darasi ga saura, su ga ba shi da hannu. Amma duk da haka mutane suna zuwa. Ta kai saboda tsanani ranar Ashura, wanda duk aka ga ya kuka sai ya ɗanɗana kuɗa. Ta kai har wasu in suna son su kukan Ashura sai su je kabarin babansu su rusu kuka. Ana menene? Baba na ya mutu. Nan ku yana kukan Imam Hussein ne, yana jin tsoro kada ce Hussein ne a kama shi, sai ce yana kukan babansa ne ya mutu. A dun an hana, a zalumin sun hana a kukan Ashura. Bara wancan 40 ɗin Imam Hussein mutum miliyan 10 suka ji, galibansu da ƙafa. Duk da kuma Amerika sun mamaye wurin, ana jefa mutane ba mabamai ba mabamai na tashi, mutum miliyan 10. Bara 40 ɗinsa mutum miliyan 23 suka ci, miliyan 23. Ku lura, hajjin bana ana cewa ba a taɓa haji irin shi ba, mutum miliyan 3 suka ci. Don Allah wancan abin zai zama yin mutum? Haba, in zai baka sai dai baka da hankali, sai dai kai majnuni ne. Ba mutum ke iya yin wannan ba, ba aikin mutum bane. A ce mutane zuciyarsu na ɗamfare da mutum an ci kashe shi shekara 1300 da wajen 70, a ce har yanzu mutane suna ɗamfare da shi, suna son shi. An yi an yi a raba su da shi sun ƙi. To waye san ko nawa kuma za su je Ashura da 40 ɗin bana? Karbala kenan, wanda yake aka kashe Imam Hussein a falalin daji, ba gida gaba ba gida baya, hamada, sai kogin Furat ya ratsa kusa da wuri. Yau ya zama babban gari su albarkan wannan bawan Allah da aka kashe. Yau muhallin ya zama wuraren ziyara duk da takuran da wurin ke ciki. Ina a ce hukumar da take iko da Karbala ta yadda yanzu dole zai zo ya zo, kana tsammanin miliyan nawa za ka gani? In mutum ya ɗauka mutum ne yake shi ya yi wani abu mai kama da hannun mu aka nan mu gani, ya ƙirƙiro wani abu ya ce a zo. Ai Abraha da ya nemi mutane su ya gwada mutane, da ya ga cewa ana zuwa Ka'aba haji, ya nemi ya gina, ya ce da me aka gina Kaban? Aka ce da tobula ne na da duwatsu. Ya ce to zai gina me ma ka san ma'anan Ka'aba? Tsoro ruwa can sama kenan, abin da ya kai kamar tsororon tsauni, sai a ce Ka'abar Jabar. To tun da ke an ce tsororuwa ne, so shi kuma sai ya yi kwalai kalsu, shi kuma can can kamar kokuwa, ka san kokuwa a hula, can an gama kenan, daga nan an gama da hulan kuma sai sama ko. To sai ce to kun ce ƙororuwa, to ni kuma gashi na yi ƙololuwa, ƙolin ƙolewa ma ƙolai. Ya gina da zinare, ya ce a zo haji.
Sai mutane suna ta zuwa wancan ginin na dutse din. Sannan sai ya ce to zai rusa Ka'aba ne tunda abin haka ne. Sannan ya shirya ya je rusa Ka'aba, Allah ya rusa shi. Ashe kaga na Allah ne, ba yin mutum ba ne. Yawa, in ajiyan Allah baka kwatanta shi da yin wani mutum. An ce wani sarkin Banu Abbas ya ga ana ziyaran kabarurrukan a'imma, sai ce shi ma zai ma uban shi kabari a riƙa ziyara dare. Sai waziri shi kabar wannan al'amari, wannan al'amari ba al'amrun samawi, wannan al'amari ne na Allah, kar ka sa kanka a ciki. Yace ba dai mutane ne suna ziyaran kabarin imam, to shi ma zai yi a zo a ziyarci kabarin baban shi a addu'a. Ya ga abin ya bashi, ana ta addu'o'i, ana ta sallah, ana ta karatu alqur'ani. Yace to zai yi, kaga sai a yi ma babansa. Lokacin ma dari ana yi ne da katako, ya katako ya sa mai kyan gaske. Da daddare wasu suka zo suka yi faskare, da safe aka waye gari ba katakon. Sai ce to a yi na ƙarfe. Eh, aka yi na ƙarfen, da aka rasa, aka zo aka balla, ba san waye ba, aka bargaza shi. Ya ce to shikenan, a yi gini. Aka yi gini, aka rufe, aka yi ƙyauren ƙarfe, aka balla, aka kwashe ginin gaba ɗaya. Ba san wa ke aikin ba. Sannan sai waziri shi, na gaya maka wannan tsara, wannan al'amari ne na Allah, ba zai wani ɗan adam ya yi ba, ba yin mutum bai. Ƙyale shi yadda kaga wanda kaga ana yin ne, ƙyale shi haka Allah ya so a yi shi. Masu cewa ana bautan kabari, sai mu ce musu wannan wauta tsabanta. Inda mutum yana bautan kabari ne, ai da ya kabari sai ya sauko, ko ai na gani sai a kabari ne sai ya je ta bauta. Me yasa sai wani ake zuwa hasata? Kaga idan kamar ina ba wasu misali ce kamar mutanen Indiya suna bautan sani, an ce muku wata sata suke bauta. Malam Abdullahi ya gaya mu suna makaranta, wani teacher din su dan Indiya, wani makiyayi yaro ba Fulatani yana dukan sa, yana shi ko yana "Oh, oh, oh Lord," ana dukan ubangiji. Shi ko ina ba Indiya ya ga sa ya ga ubangiji. Kuma duk inda suke ba su cin naman saniya. Ko gidan cin abinci in sun san ana cin naman, ana sai da naman saniya, ba zuwa. Ko McDonald a India ba su sai da naman saniya. A ko a Ingila, area da Indiya suka fi yawa, ba su sai da naman saniya, don ba Indiya ba zai taɓa zuwa wurin ya ci abinci ba, saboda shi sa ubangijinsa ne. Kuma kowane sa bai ce san Indiya ne ubangiji ba, san ko ina ubangiji ne a wurin shi. Saboda haka inda gaske ne mutum yana bautan kabari, duk inda ya ga kabari ai ga ubangiji. Ko ba haka ba ne? Me zai sa zai ce wani kabari ne yake bauta bai bauta wani, alhali shi kabari ne ubangijinsa? In ka ce ba inda yana bautan saniya, sai ya ce maka eh, wace fa zai ce ko wace fa, ko ƴan tsanan sa kai sai ya bauta masa. Haka ba Yahudi da maraƙi, wa shirbu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, duk inda ya ga ɗan maraƙi sai ya ɗan yi gizo. Saboda haka wannan da shan Allah malam kai kaɗan ka tumɓuke nan gani nan bari, amma dai taɓukawa kwa da ku ta taɓukawa, kar ku fasa, ku yi ta kazar kazar a banza. Addini kam sai ya tabbata, dun ganin daman Allah ne, lokacinsa ne, ba ka isa kuma ka hana ba. Lokacinsa ne, Allah ya ga dama addinin zai tabbata ne, ba ka da za ka yi. Kuma idan mutum yana duban mutane ne ya lura da kyau, sai mu ci mutane suka riƙa lura da mutane ne, sai su ce ba zai yiwu ba. Sai kan ba su amsa da cewa eh, in mu ne za mu yi to ba zai yiwu ba, don ba za mu iya ba. Amma ina tambayin Allah ne zai fa, zai iya? To zai yiwu, tunda Allah ne zai yi. In mu ne ba za mu iya ba, ko ka ba zai yiwu, amma in Allah ne zai yiwu. Amma da sharaɗi, sharaɗin addini ya tabbata fa gashi nan gaba. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar walillahi aqibatul umur. Su wane ne Allah yakan taimaka? Waɗanda in zan za su kafa daula su sha shagali, su zama sarakai, su sha su kuwa? A'a. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salah, waɗanda in muka tabbatar da su a ƙasa muka ba su ikon ta kenan, to za su tsaye da sallah. Wa atu zakata, Su ba da zakka, wa amru bil ma'ruf, su umarni da abu mai kyau, wa nahaw anil munkar, su hani ga mummuna. Waɗannan su waɗanda in an tabbatar da su ga addini a ga ƙasa, su mulki ya zama nasu, to za su tabbatar ana bautan Allah ne, ana kiyaye abubuwa masu kyau, ana hana munana. To ta nan zaka ga cewa to in dai har ya zama mutum yana zai kema munkari, in aka ba shi mulki me za a yi? Abinda sarki ke, in sarki yana ganin abu kaza aka ce aka ɗan kai abu kaza a shari'an Allah ya hana, zai ce shi ma yana yi, zai hana. To idan wani ma'arufin kuma baya so fa, zai ce ayi? To kaga sharaɗin kenan, waɗanda Allah ke tabbatarwa ƙasa ya ba su mulki su ne waɗannan wanda in ya tabbatar da su a ƙasa za su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da mai kyau, su hana mummuna a wannan rayuwa. To su ne ke ba su nasara. Walillahi aqibatul umur. Akwai abu shigen wannan inda Allah ta'ala yake cewa yake alƙawari ga waɗanda suka yi imani cewa zai ba su nasara. Ina jin yana can gaba. Wannan an yi izini ga wanda suka yi imani, wanda aka zalunta, an musu izini su yaƙi. Can yana cewa ainihin idan wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannakum fil ard. Wace aya? Sura yawa, a cikin suratul Nur a can gaba, ya suratul Nur yana za mu zo kai. Yana cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannakum fil ard. To can gaba sai aka ce mene? Aya ta gaba bayan alƙawarin me aka ce? Ya abuduna ni yawa la shirku bi shay'a. To ka gani sai aka nuna ainihin wannan, kaga da wannan alƙawarin, kaga da wannan sharaɗin kenan. Kaga in ka lura da wannan yayi kama da wannan. Yawa, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz allazina in makkannahum fil ard. Cewa ainihin kaga sai aka nuna cewa ainihin can ma gaba ya nuna sun zama zurin da zaka ga cewa ainihin anan kuma yana nuna kenan bayan kuma ainihin an tabbatar da ku addinin, to kuma ku kuma za ku ana bukatan yanzu daga wajen ku yanzu ku tsaya da ibada ne. Ibada ake nema daga wurin ku. Aya nawa? Yawa, zai ce yawa a gaba sai ce wa aqimu salata wa atu zaka wa ati'u Allah wa ati'u rasul la'allakum turhamun. Wannan ayan nake nufi. Wa aqimu salata, bayan alƙawarin da yayi sai ya ce aya ta gaba sai umarni ya zo, wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Kaga sai aka ce to abinda za ku yi kenan, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi da'a ga manzon Allah. To kaga bayan an ce an yi alƙawari ga wanda suka imani, sai aka nuna kuma to yanzu abin da za ku yi kenan. Ka kuma yayi kama da nan da ake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakka. Kaga sai a ce wa aqimu salata.